Yauwa, a yau Turanci za mu yi, kuma muna so mu bambanta kalmomi guda uku. A Turanci ana kiransu there na farko kenan, there na biyu kenan, they are na uku kenan. So mutane suna amfani da su ta hanyoyi da yawa wanda bai kamata ba a Turanci. Akwai bambancin there da their. Akwai kuma bambancin wannan there da wannan they are. Na farko there, bari mu ɗauki na farko there. There dai kalma ce a Turanci wanda take da alaƙa da mallaka. Tana da alaƙa da mallaka. Misali, this is their problem. Wannan matsalar su ce a Hausa. This is their problem. Kaga su suke da wannan matsala. Saboda haka kaga there yana da alaƙa da mallaka kenan. Wannan matsalar tasu ce ba namu ba. Na biyu kuma there. There tana da alaƙa ce da wuri. Okay. Tana da alaƙa ce da wuri. Ko in ce guri. Tana da alaƙa ce da guri. Misali, the car is over there. The car is over there. Motan tana can. Kaga tana da alaƙa ce da wuri. Ina motan yake? Ina motan take? Tana can. Kaga wannan ta nuna wannan kalman there tana da alaƙa ce da guri. Na ƙarshe kuma they are. They are, wani sa'in aka rubuta shi haka, they are. They are kuma misali zan ba da shi ne, bari in gani. They are going to school. Suna zuwa makaranta. Suna zuwa makaranta. They are going to school. Saboda haka kaga they are ya bambanta da there, kuma ya bambanta da there na farko wanda yake da alaƙa da mallaka. Na ƙarshen wannan lecture ɗin kenan.